Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi a bisa tafarkin sunnarsa ta gaskiya har izuwa ranar tashin alƙiyama. A yau cikin ikon Allah muna amfani da wannan dama domin gabatar muku da wannan littafi mai suna Bariki na Fito, wacce marubuciya 'yar Kaduna Maryam Obam ta rubuta shi. Da fatan za ku kasance da rubutun wannan marubuciya domin dai ta shahara kuma ƙwararriya ce domin ta yi littattafai masu matuƙar yawa. Cikin littattafan marubuciyar akwai Fatima Zara, akwai kuma Dukiyar Maraya, kazalika akwai Baƙin Aljani, Banda Zaɓi, Aminiya Ta Ce, Kisa ko Makirci, Sai Na Aure Shi. Nan kuma akwai Suhailat, kazalika akwai Tambarin Talaka, sannan kuma akwai Jawahir, kazalika akwai Maye Illar 'Yan Mata. Yanzu kuma littafin da ta yi wanda daga shi muke dakon ta yi kawo wani sabo shine Bariki na Fito. Da fatan za ku kasance da wannan ƙwararriyar marubuciya a cikin wannan littafi da za mu karanta muku cikin ikon Allah. Bariki na Fito kashi na ɗaya tare da marubuciya Hajiya Maryam Obam. Kaduna mararrabar Jos. Garin Kaduna gari ne mai tarin mutane kala-kala wanda yake da ƙabilu iri daban-daban. Wata yarinya ce tsaye a ƙofar wani shago. Ta sha wando kwata, ta sa wata top, amma kanta ya sha attachment brown da baƙi. Kallon mai shago ta yi ta ce, "Garba, ba ni sigari kwali ɗaya." Ya ce, "Wani iri?" Ta ce, "Ai ka san Benson nake sha." Dariya ya yi ya ce, "Haka ne zi." Ta ce, "Au, me ka ce?" Ya ce, "Afuwan, Bariki na Fito." Kai ta gyaɗa masa alaman jin daɗi domin ya kira ta da sunan da ta fi so. Miƙa mata sigarin ya yi, ta amsa tare da bashi kuɗi, ta yi gaba abinta. Mutumin da ke zaune kusa da Garba ya ce, "Kai duniya, ina zaki da mu ne?" Garba ya ce, "Me ka gani?" Mutumin ya ce, "Kalli yarinya ƙarama wacce bata wuce shekaru 10 ba, amma jibi yadda ta ɓata rayuwarta." Garba ya ce, "Kai dai bari, ai in dai kana cikin wannan unguwa za ka ga wacce ma bata kai ta ba wallahi. Duniya dai yanzu ta lalace." Mutumin ya ce, "Kai, Allah ya shirya mana zuri'a baki ɗaya." Garba ya amsa da amin. Tafiya take tana kaɗa ledar da aka saka mata sigari a ciki, tana kuma raira 'yan waƙe-waƙenta. Wata yarinya ce ta zo da gudu tana faɗin, "Bariki na Fito, yanzu direban Alhaji ɗin nan ya zo yana ta jiran ki baki kuma dawo ba. Ƙarshe dai ya gaji ya tafi." Kallon mai faɗa mata saƙon ta yi tare da faɗin, "Gwara ma da ya tafi, domin ko ina nan ko ma na dawo ba zan bi shi ba." Ta ci gaba da faɗin cewa, "Laura, kin fa san ni kuma kin san wacece ni. Kin ga idan na bi mutum sau ɗaya kuma kika ga ban ƙara bin shi ba, to tabbas akwai dalili." Dariya Laura ta saki irin ta 'yan bariki tare da yin shewa. Jin ta saki dariya, wani ɗan daudu da ke kusa nan dai ya ce, "Da jin wannan dariyar na karuwa ne, shin menene ka sona?" Laura ta ce, "Kaji mayan kuɗi." Ya ce, "Ke maye wani mayan kuɗi? Sai ka ce namiji ne a gabanki, ki ce mayyar kuɗi mana." Laura ta ɗan da ke shi a ƙirji tare da faɗin, "Afuwan, na tuba, ashe ‘yar uwa ce ta zo." Fari yayi da idanu tare da faɗin, "Yanzu kika yi magana ‘yar uwa." Daga nan sai ya kalli Bariki na Fito tare da faɗin, "Ke wallahi Bariki baki da mutunci. Tun ɗazu nake kiran ki kika ki ɗaukan wayata. Yanzu fi sabilillahi kin kyauta kenan ki dinga zubar min da mutunci? Tun ɗazu direban Alhaji Madu yake nan yake jiran ki, amma shiru kin ki dawowa. Gashi yanzu kin sa ya maida ni ƙaramar mace. Kin kyauta kenan?" Yana magana yana kama ƙugu alamar ransa ya ɓaci. Bariki na Fito ta kalle shi ta ce, "Haba hajiyata, ke fa kin san tunda na gidawa akwai dalili." Ya ce, "Me dalili?"
Na ga dai kaman gudun wannan mutumin kike, yana son ki da alkhairi kina gudu. Ki duba ki ga yau sai da ya ba direban shi ₦100,000 yaban, amma saboda bura uba irin taki kika ki ɗaukan wayata. Ta ce, kai hajiyata, ke fa kin san haka kawai ba zan dinga gudunsa ba wallahi. Ayabarsa ce ƴar ƙarama yadda kika san ɗan ƙaramin yatsa ta. Salati ya saki tare da faɗin, na shiga uku, yau dai na yi gammo. Ki ce ayabar tashi ƙarama ce, ai ba kya koma ba, yau me ake da maza? Ai bari kawai zan baki wani. Fari ta yi da ido tare da faɗin, yanzu na ji batu hajiyata. Sai kuma ta wuce ta shige gidan da take zaune, inda mutane kala daban-daban suke tattare a cikin gidan. Gida ne babba da ɗakuna aƙalla sun kai guda 50. Akwai toilet a cikin wasu ɗakunan, wasu kuma babu. Sai dai a yi amfani da general toilet, wato banɗaki na kowa da kowa. Wannan gidan ba gidan kowa ba ne sai na wata tsohuwar 'yar duniya wacce suke kira da Magajiya. Mata ne masu zaman kansu a gidan. Duk wacce ta fito bariki, in dai tana da kuɗi, Magajiya za ta bata haya. Sai dai idan kika haɗu da ɗaya daga cikin 'yan daudin gidan, za su dinga baki customers waɗanda za su dinga zina da ke suna baki kuɗi. A cikin 'yan daudin gidan akwai Hajiya Babba, wadda bariki na fito take cewa hajiyata. Sannan akwai Habib, sai kuma Jamil. Su uku ne 'yan daudin gidan. Idan suka sa ki gaba kin banu. Bariki na fito farkon zuwanta gidan da Hajiya Babba ta haɗu, shi yasa ta zama uwar gidanta. Bariki na fito kyakkyawa ce ajin farko, ga diri wanda ya amsa sunan shi diri. Doguwa ce, tana da kyau na bugawa a jarida. Alhaji Madu Sanata, wanda Hajiya Babba ya haɗa bariki na fito da shi. Wannan haɗuwar tasu ta farko da shi ba ta ƙara bari sun ƙara haɗuwa ba, domin a cewarta ayabarsa ta yi mata ƙarama, ta fi son babba wacce za ta ji ta can ciki. Wannan kenan.
So tamkar iska yake.
Ko da bariki ta shiga ɗaki, toilet ta faɗa ta fara wanka. Tun tana ban ɗaki take ta jin knocking, amma ba ta fito ba sai da ta gama wanka. Ta fito ɗaure da tawul a jikinta wanda ya tsaya daidai cinyarta. Ƙofar ta nufa ta buɗe domin ta ga wake bugawa. Ɗaya daga cikin 'yan daudin gidan ne Habib. Ta ce, Habib, lafiya irin wannan ƙwanƙwasa ƙofa haka? Ya ce, ni fa ban san rashin mutunci. Me wani Habib? Ɗan aɗin da zaki ƙara ki ce Habiba shine kike ƙyashi? Gaskiya bariki na fito ban san ɗiban albarka. Dariya ta yi tare da faɗin, haba ƙawata, shigo ɗaka ciki mana. Shigowa ya tare da zama ya ce, kin gani abin ƙaruwa ne ya kawo ni. Wallahi wani baƙona ne ya zo daga Abuja, shine ya ce in haɗa shi da yarinya kyakkyawa mai tsafta. To yana faɗin haka na ce bari in zo wajenki dan kaf matan gidan nan kin fi su. Tashi dan Allah ki shirya mu je in kai ki, dan shi wannan mutumin da lokaci yake aiki. Tashi ta yi tare da ɗauko manta na shafawa gami da kallon shi, ta ce bari in shirya zan fito sai mu wuce. Taɓe baki ya yi tare da tashi yana faɗin, na ga dai ai duk abin ɗaya ne gare mu, me na wani ɓoye-ɓoye. Fita ya yi tare da faɗin, ki sauri don Allah. Ta amsa da to. Ba wani daɗewa ma ta yi ba ta shirya tsaf ta fito cikin wani shegen lace mai kalar red wanda aka yi mishi wani tsinannen ɗinki. Gaba ɗaya rabin nononta a waje yake domin kayan yayi mugun kamata. Riga da siket ne, duk wani sura da ke jikinta ya fito. Wani ƙaramin gyale ta sa a kanta sannan ta fita inda ta sami Habib yana jiranta. Tana zuwa suka nufi titi inda suka hau keke napep har zuwa Bafra Hotel inda bakon ya sauka. Dare ɗakin da aka faɗa Habib suka nufa, suka yi knocking ya buɗe ƙofar. Bayan sun shiga, idon shi na kan bariki wacce ta gama tafiya da hankalin shi. Bayan sun gaisa da Habib ya ɗauko kuɗi ya ba Habib tare da faɗin wannan tayi. Dariya Habib ya yi tare da amsar kuɗin ya wuce. Mutumin matsowa ya yi kusa da bariki da take tauna cingan ya ce, ‘yan mata baki ce komai ba. Murmushi ta yi tare da kai hannunta kan ayabarsa. Shi kam cak ya tsaya don tunda ta shigo ya ji mugun sha'awar yarinyar ya kama shi. A hankali ta furta, abin naka babu laifi. Dariya ya yi tare da faɗin, ai sai ma kin ji ta ta shige ki. Dariya ita ma ta yi tare da faɗin, sau nawa kake yi a lokaci ɗaya? Ya ce, ina yi sau biyu sau uku. Ta ce, oke, ka yi ƙoƙari, amma kafin nan waye kai?
Dan sai na son mutum nake yarda da shi. Ya ce sunana Salis, ɗan majalisar tarayya ne ni. Ta ce yayi. Shi ta yi ta fara cire kayan jikinta sai da ta yi tsirara sannan ta kalle shi, wanda ya kafe ta da idanu tamkar wani maye. Ta ce na yi kuwa, tana magana tana juyawa. Tashi yayi ya kamo nononta da ke tsaye ya fara shafa su. Lokaci ɗaya idanun shi ya ja don tsabagen sha'awa.
Shafa mata nonon yake yana murza mata kan nono ɗin. Duk wannan abin da suke yi a tsaye suke.
Kawai ji ta yi ayabarsa tana harbawa tana ta faman zunguranta. Ita kan jin haka ta sa hannunta ta kamo ta, ta fara shashafa ta tana mulmulawa tana wasa da ita. Nan kuwa idansa ya ƙara jajawur, sha'awar shi ta ƙara tunzura. Nan da nan ya cakume ta ya harba ta kan gado, ya bi ta ya turmushe. Da fatan za ku yi mana afuwa a cikin wannan littafi mai suna Bariki na Fito, wanda shahararriyar marubuciya 'yar jihar Kaduna ta rubuta, Hajiya Maryam Obam, wanda insha Allahu a sati za mu ringa kawo muku shi wato sau uku kamar yadda muka duba lokacinmu. Kasancewar wannan na farko ne, ba za mu ja ku da yawa ba domin kan labarin ya ginshe ku. Insha Allahu za mu ga yadda kuke ba mu gudunmawa wajen kallon wannan labari da kuma yin comment na a ci gaba da sako shi da yawa ko kuma a ringa yin sa kaɗan kaɗan. Hakan ne zai ba mu ƙarfin gwiwa wato ganin yadda za mu faɗaɗa labarin mu ringa kawo muku shi kusan fiye da haka. Wannan dai fari ne, za mu yi shi kaɗan domin kar ya zama yaƙin sheku. Haza bisalam, sai mun haɗu a cikin kashi na biyu wato episode 2 kamar yadda muka alkawarta. Insha Allahu duk sati za mu ke kawowa so uku, kuma za mu gaya muku ranakun idan muka gama tantance su da za mu ringa kawo wannan labari insha